Assalamu alaikum masu saurare. Ina mata masu son gyara aurensu da son faranta wa mazajensu? To maza maza ku fito, ga nesa ta zo kusa. Domin Hausawa suka ce idan kana da kyau to ka ƙara da wanka. Duk mai buƙata ta tuntuɓi wannan namba kamar hakan: 090 37 28 00 94, 090 37 28 00 94. Domin kasancewa a cikin group ɗinmu na WhatsApp mai taken "Idan kana da kyau to ka ƙara da wanka". Za ku samu kayayyaki masu kyau kala-kala a ciki, gami da inganci haɗi da nagarta. To ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari, ko kuma in ce kada ki bari a yi baki. Saboda haka ku yi maza ku garzaya wannan group mai suna "Idan kana da kyau to ka ƙara da wanka" domin kwasar wannan romon. Saboda haka ‘yar uwa, kada ki bari a baki labari. Mun gode, mun gode, mun gode, sai mun ji ku.
Bismillahirrahmanirrahim. Tawa ƙaddarar kashi na 10. Su Kubra suka gaishe shi, ya amsa yana muzure, yana zara ido, yana siɗe yatsun hannunsa, ya ce, "Na san abin da ke tafe da ku, ba sai kun mana bayani ba, mu nan ba sai an faɗa mana ba, mun sani." Ya faɗi duk ƙudurin Munira, sannan ya ce, "Kun zo da ɗan rakiya? Hafiz yana nan a ƙofar gida a tsorace yake." Munira sai murna ta raɗawa Kubra, ta ce, "Lallai wannan ya haɗu, malamin gaske ne. Mun zo wajen ƙare magana." Malam ya ce, "Wai kun zo wajen ƙare magana, ko me kika faɗa ina ji." Ya ɗauko wani turare ya zuba wani baƙin ruwa a ciki, ya girgiza ya miƙa wa Munira, ya ce, "Karɓi." Ta sa hannu ta karɓa. Ya ce, "Kafin ki je wajensa ya ganki, ki samu garwashin wuta, ki zuba turaren kaɗan a ciki, ki tuɓe tsirara, ki tsugunna, hayaƙin ya shiga ta farjinki, sannan ki saka hayaƙin ki tafi wajensa, ki tabbatar ya ganki ranar." Munira ta yi godiya ta ce, "Nawa ne?" Ya ce, "Ban gama ba." Ya ce, "Saura abu ɗaya, wannan shi zai sa ya aure ki, kuma da ruwan ni'imar ki za a haɗa maganin." Ta ce, "To ya zan samu? Na shiga uku." Malam ya ce, "Ni zan iba da kaina." Ya kalli Kubra ya ce, "Ke kin san aiki na, ba mu waje, jira ta a ƙofar gida." Munira tsoro ya kama ta, ce, "Ba saduwa zan yi da ke ba, amma sai na sa hannuna a gaban ki dole." Munira ta ji daɗi ta ce, "In wannan ne ba matsala." Malam ya kulle ƙofa har da sa sakata, ya dawo da uwar babbar rigarsa. Muniya tana daga zaune ta ɗan janye fan ɗinta haka kawai. Malam ya sa yatsa a gabanta yana mata wasa. Tun bata jin daɗin har ta fara jin daɗin. Ni'ima tana bulbulowa. Malam ya sha a yatsa ya shafa a jikin wani allo, ya shafa har ya gama, ya ce, "To na gama." Munira ta maida wandonta ba kunya, ya haɗa mata maganin, ya sake haɗa turare da wannan, sannan ya bata, ya ce, "Wannan a kayanki na sawa zaki dinga shafawa, ki kula kar ya ɓata, shine zaman aurenki a gidansa, matuƙar ba wannan babu ke ba zama a gidansa." Ta ce, "Malam, nawa?" Ya ce, 30,000 kuɗin aikinki, sauƙi na miki. Munira ta irda kuɗi cash ta yi godiya. Ta ɓoye magani a jaka ta fita. A waje ta iske Kubra. Kafin su shiga mota sai da suka yi labarin komai, suna dariya suna murna, sannan suka shiga mota. Sai ga malam ya sa yatsa ta biyu su da nonon shanu mai kyau ƙwarya guda. Suka yi godiya suka karɓa. Hafiz mayen fura sai ya daina tsoro, ya ce, "Yau sai haɗa fura." Munira ta ce, "Ai dama naka ne, ka ɗauka du." Ya yi godiya suka koma gida. Washe gari Munira ta yi shirin yau har asibitin Ahmad za ta je, dole sai ta gan shi. Ta yi maganinta duk yanda bokan ya ce, ta yi ta tsala gayi sosai ta wuce asibitin. Ahmad kuwa yana ofis ya gama ganin marasa lafiya, in banda tunanin matarsa ba abin da yake yi. Gaba ɗaya ya rasa sukuni, so yake kawai ya sadu da matarsa, babu wacce yake ƙauna sama da ita a duniya. Yau ya kira ta yafi sau 10 suna soyewa, yanzu ma numbar ta yayi dialing lokacin tana kicin. Daga tare ta furta, "Ranka ya daɗe." Ya ce, "Honey, ni fa gida zan dawo, tunanin ki ya min yawa, bani da burin da ya wuce na ganni kusa da ke a duniya, idan bana ganin ki bana jin daɗi." Lalle tana murmushin farin ciki ta ce, "Haba dai, da gaske har na kai matsayin haka? Kin wuce ma, ina ƙaunar ki matata." Munira ta yi knocking ƙwanƙwan a ofis ɗin Ahmad, bai kawo ita bace, yana waya ya ce, "Come in." Ya zaci wani likita ne ko nurse. Ƙofar aka turo a hankali, Munira ya gani ta shigo, wani mugun turare mai kauri da wari ya shaƙa da ke fita daga jikin Munira. Nan take ya ji kansa ya sara masa ciwo. Ta waya kuwa Princess tana "Hello, hello," amma shiru, tunaninta network ne, sai ta kashe. Kallon Munira yayi, duk da haka ransa ɓace, ce, "Lafiya malama?"
Dama zan wuce ta nan ne na shigo mu gaisa, sannan ina so na baka haƙuri akan abin da ya faru. Ba halina ba ne, ka yi haƙuri ka yafe min. Dan Allah ka zo mu yi aure, ka rufa min asiri. A fusace ya furta, "Get out." Munira tsoro ya kama ta, ta miƙe ta yi waje ba shiri. Tana fita ya dafe kansa da ke masa ciwo yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bayan ba a fi minti 5 ba ya ji ba ciwon kan, ya dawo normal. Sai dai mai haka kawai sai ya tuno Princess da halayenta, maimakon ya ji daɗi a ransa yanda ya saba sai ya ji haushinta, amma bai ji ya tsane ta ba. Ya tuna abin da ya faru tsakanin su jiya, yanda suka ji daɗin juna, sai ya ji takaici ya ce, ta kallon min tsiraici na aikin banza, ina lallaɓa abina, ai shikenan. Ta kuma gani idan ta isa ba za ta gani ba. Shi da yake zumuɗin zuwa gida sai ya fasa ya ce, ya kamata kuma fa na taimaki yarinyar nan Munira, kalli ta a bar tausayi, ga su talakawa, bai kamata na ki aurenta ba tunda ba abin da ta min. Nan take girgiza kai ya ce, gaskiya zan taimaka mata, aure zai ƙara. Shiru shiru Princess ta ga bai sake kiranta ba, sai ta kira shi black back, amma yana ɗagawa ba fara'a ya ce, kin san dai aiki nake, ba zan dawo ba yau sai 10, kar ki jira ni. Mamaki ya kama Princess ta ce, to kai kawai. Bata kawo komai ba tace, abincin fa? Ki bawa masu aiki su cinye, zan ci a restaurant. Princess ta ce, alright. Tana mamaki ta kashe wayarta. Jin abin da ya ce sai ta fasa dafa abinci, ta sha yogurt da snacks. Zuwa dare bayan ta yi sallar isha, wanka ta yi tare da shirin bacci. Cikin kayan baccin ta ruwan toka, wata yar figigiyar riga zani ta ɗaura a kai, ta sa hijab har ƙasa, ta yi sallar nafila da addu'o'i, sannan ta yi bed ɗinta, ta kashe light tare da jawo wayar ta buɗe WhatsApp ɗinta kenan kawai ta ga Ahmad ya canza DP ɗinsa, ya saka hotonsa da na Munira sanda suna tsaka da love, sun yi kyau ba ƙarya. Wani kishi ne mai tsanani ya taso wa Laila. Wayar ta kashe da sauri, a fili ta furta, wato har yau ba ni yake so ba, Munira ɗinsa yake so, tana ransa nake haukana. Na yi nadama auren Ahmad, na yi tunanin saboda so idan na aure shi kawai ma ya wadatar da ni, ashe ba haka abin yake ba. Na yi kuskure a rayuwata. Hawaye ne ya gangaro wa Princess, tana jin haushin kanta, ta ce, gashi na zubar da ajina da kaina na ce ina son sa, dole ya wulaƙanta ni. Ƙirjinta ta dafe da hannunta da ɗaya, tana jin zuciyarta kamar za ta fito, ta ce, ko ma mene ni na jawo wa kaina. Daga yau na haƙura da Ahmad kawai, na san ba zai taɓa suna ba. Komawa ta yi ta kwanta a hankali kamar marainiya tare da barkewa da sabon kuka har ta gaji ta daina, ta jawo carbinta tana tasbihi ga Allah ko za ta ji sanyi. Ganin ma ta kasa baccin kawai ta sake ɗaura alwala, ta saka hijab, ta haye saman sallaya, ta fara surfa sallah ba ji ba gani, tana kai kukanta wajen Allah maji roƙon bayinsa, wanda kullum ƙofarsa a buɗe take, ba security ba komai, direct zaka roƙe shi ya baka. Ahmad kuwa ina barin ofis wajen mami ya je. A can yayi wanka, ya ci abinci, ya shirya cikin jallabiya sabuwa, dama yana da wasu a wajen mami sababbi da bai karɓa ba. Mami ta ce, Princess bata nan ne? Eh, ta je gida, sai an jima zan je na ɗauko ta. Ya furta sannan ya fita ya shiga motarsa sai wajen Munira. Munira tana zaune tana tunanin ko tsafinta ya ci oho, sai ga kiran Ahmad. Wani ihu ta saki tare da ɗaga wayar da sauri ya ce, kina ina? Nan take ta ce, a ina kake so mu haɗu? Tana wani azarbaɓi tsabar tambaɗewa, saurayin ma ba za a bari ya zo gida ba, sai dai a haɗu a kwararo. Shi ya ce mu haɗu a Mashan Garden. Ta ce, okay, gani nan. Nan take ta faɗa toilet ta yi wanka, ta tsantsara kwalliya har da tafka uban ɗauri kamar jikar Yarabawa, ta shafa turaren boka, sannan ta yi turaren da ya bata shi ma. Tuni ta fito tana tafiya cikin taku ɗaiɗai ta wuce inda ya ce su haɗu. Yana mota sai ji yayi ta kwankwasa glass ɗinsa, yana ganin ta ji hankalinsa ya kwanta, amma tunda ta zo office ɗinsa ya ji ya kasa sukuni kawai, zuciyarsa a zalzalarsa take yi sai ya ganta. Ɗaya ɓangaren ta buɗe ta shiga tare da zama, ta ce, ranka ya daɗe. Ya ce, tare da naki. Yana ta kallon shi, ganin ta yake yanzu ma kamar wata balarabiya, ta fi kowa kyau a duniya. Ta ce, kallon fa. Murmushi ya saki sannan ya ce, ba zan iya rabuwa da ke ba Munira, idan ban aure ki ba mutuwa zan yi. Dan Allah yanzu na dawo zan aure ki, ki amince. Munira murna kamar mai da sauri ta ce, ai dama kai ka guje ni, ni ma ina son ka, zan aure ka. In ka shirya ka turo manya. Na gode, cewar Ahmad. Munira ta ce, amma mami fa? Ya ce, ai wannan karan sai dai ta tsine min, ba zan iya mata biyayya ba in dai akan ki ne. Munira ta ce, ba za ma ta bi ka ba tsinuwarta, ai akan sunnar Annabi ne. Ko ta tsine ma ka sha shagalin ka ba komai. Hirar soyayya suka sha sannan ya ce tan ta yi zai wuce gida. Nan suka rabu ya bata 100,000 wai ta siyi kayan makeup, sai murna take yi. Daga nan gidan Kubra ta wuce kawai suka dinga murna da ihun rawa. Ahmad kuwa ina komawa gidansa ya fakin, wani kunci da bakin ciki ya ji a ransa kamar ya bar gidan haka ya shiga yana muzure ransa a ɓace. Princess duk bata san abin da ya kai haka ba, ta sallame sallamar ta fito ta danne kishin ta ce, sannu da zuwa. Da sauri ya kalli inda take, zatonsa ta yi bacci. Ciki ciki ya amsa da yauwa, ya wuce bedroom ɗinsa, tunaninta ko a wajen aiki aka ɓata masa rai. Sai da ta bisa ɗakin nasa. Jiya waye ya kalle ta bai ce komai ba. Ta ce, lafiya, waye ya taɓa min kai? Bana son surutu, ki ƙyale ni.
Za ta sake magana ya ce, "Please out." Baki ta taɓe ta juya ta fice abinta ta koma room ɗinta. Shi kuwa kwanciya yi kawai ba tare da ya canja kaya ba saboda yanda yake jin ɓacin rai a ransa. Kasa jurewa ya fito daga ciki ya zauna a main falo, nan ma ya ji ba daɗi sai ya fito compound, sai lokacin ya ji ɗan dama dama a ransa. Ya dinga zirga zirga, ya shiga falo, ya haura sama, ya dawo ƙasa, ya fito compound ya zaga. A haka ya raba dare. Ƙarshe wajen mai gadi ya koma ya zauna bench ɗinsa suna hira sama sama. Mai gadi yana ta mamakin oga, bai ce komai ba, yana kallon Ahmad. Ya shiga ɗakin sa ya kwanta a katifar mai gadi. Yana kwanciya bacci ya gaba da shi. Mai gadi sai tabarma ya sa ya kwanta, bai san dalili ba, tunaninsa fada suka yi da matarsa. Washe gari da asuba bayan sun dawo daga masallaci ya koma ciki bedroom ɗinsa, a can ya ƙarasa baccinsa. Sai 11 ya yi wanka ya haɗe cikin ƙananan kaya ya fito ya iske Laila ta gama gyara ko ina, yana ƙamshi, ta ci kwalliya. Sai yake hangowa da ma Munira ce. "Ina kwana?" ta furta. "Ke baki iya gaisuwa ba? Idan ban kwana ba zaki gani ne?" Ya furta ransa a haɗe. Laila ta ce, "Abinci haka." Yana ɓata rai ya zauna ya ce. Ita dai tuni ta kama kanta tunda ta ga haka. Yana ce ya tashi ba ko sallama. Tana kallo ya fice abinsa, sai karan motarsa ta ji. Samansa ta haura ta gyara ko ina neat, sannan ta zo ta duƙufa karatun Qur'ani. Tunda ya fita yake faman waya da Munira. Wajen mami ya je, bayan sun gaisa ya ce, "Mami, dan Allah wata alfarma nake nema a wajenki." Mami tana kallon sa a durƙushe a gabanta. Tun jiya ta ga dan ɗan nata ya canja. Ta ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Zaki min mami?" Ta ce, "Me zai hana, Ahmad?" Ya ce, "Dama aure nake so, dan Allah ki bari na ƙara tunda na miki biyayya." Mami ta ce, "Munira ɗin?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Da a ce wata ce ba ita ba da na taya ka nema, amma tunda ita ce ni ban hana ka ba, ka je ka aure ta. Na amince, amma ba ruwana a ciki. Ka faɗa wa dangin mahaifinka su je su yi komai. Allah ya baku zaman lafiya." Ahmad ya ce, "Ba komai. Ba komai, tunda dai kin amince shikenan." Mami ta girgiza kai ta ce, "Fatan dai ba wani abu Princess take maka ba." Ya ce, "Eh mami, kawai dai Harija ce, ni ba zan iya ba," ya furta. Mami tunda ta ji abin da ya ce ta san ƙarya yake, ya sani ma yau ce ranar farko da Ahmad ya taɓa zancen wani abu na rashin kunya a gabanta. Kawai addu'a za ta bi shi da ita. Ahmad yana murna a ranar ya sanarwa 'yan uwan mahaifinsa. Sannan bikin idan an sa rana kar ya wuce sati 2. Mami kuwa Princess ta kira a waya ta faɗa mata komai, sannan ta mata nasiha sosai ta bata haƙuri. Princess ta yi ƙoƙari ta danne ta ce, "Ba komai mami, kar ki damu. Insha Allah kuma ba abin da zai faru in dai ta ɓangare na." Mami ta ce, "Ai na sani, Allah dai yayi albarka. Ki ƙara haƙuri kin ji, ki ɗauka ƙaddarar ki ci haka." Princess ta ce, "Ba komai." Tana kashe wayar ta saki kuka mai taɓa zuciya mai saurare. Haka idan ta yayi jajir a ranar, kowa ya ganta ya san ta yi kuka. Ko gidansu a waya ta faɗa musu Ahmad zai ƙara aure, amma bata nuna damuwarta ba. Suna ba su ma ba su ce komai ba, sai fatan alkhairi suka mata, nasiha da faɗa akan zaman lafiya. Bata so ta je gida su gano tana cikin wani hali, shi yasa kawai ta yi waya. Yau ma Ahmad ɗakin mai gadi ya kwana har aka tura manya aka kai kuɗi tare da tsaida rana kamar yadda Ahmad ya ce sati 2 aka tsaida rana. Munira duk wata harkar banza an haƙura ana ta gyaran jiki. Ahmad yana ta kashe musu kuɗi kamar hauka. Duk abin da Minar ta ce shi yake yi. Haka Fati sai da ta sa wai kala 5 za a yi kuma duk ya amince. An buga aibi mai tsada. Ammar dai ya yi masa fada amma ya ga abokin nasa kamar baya cikin hayyacinsa. Haka ya biye masa suna ta fama. Abinka da babban aboki ba yanda ka iya, amma yana matuƙar tausayin Laila. Jidda ma sai nasiha kawai ta yi wa ƙawar ta Laila. Ahmad sai ɗoki yake a gaban Princess yake wayarsa da Munira suna ta faman shirin biki. Kubra ta karɓo ɗinkunanta na bikin suna gani ita da Munira. Kubra ta ce, "Wallahi ki kula da maganin nan na malamin. Kin ji ya ce zaman auren ki shine wannan turaren. Idan ya ɓace ko kwana ba za ki yi a gidan Ahmad ba, zai sake ki. Ki kula sosai." Munira ta ce, "Ai yana jakata in faɗa miki ƙafata ƙafarsa ya fi miki dai, kuma ki sani ya faɗa miki idan ya haɗa wa mutum magani baya sake haɗawa sai in sabon aiki. Kar ki manta ya ce muku matuƙar kika gama amfani da su to shikenan zama daram ke da Ahmad, amma idan kika bari ya faɗi ko ya zube baki gama amfani da su har sun ƙare ba to aure babu ke da Ahmad har abada. Ki riƙe wannan a ranki. Munira, kar ki wasa da maganin nan, ki lallaɓa ki gama amfani da shi har ya ƙare." Munira ta ce, "Aikin sanni ba wasa kwata-kwata." Ana gobe za a fara event. Ahmad ya kawo wa Laila kaya sun fi kala 10. Duk an ɗinka masu tsadar gaske. Ya kai mata har bedroom lokacin tana zaune tana gyara farce. Yana shiga ta kalle shi, shi ma ya kalle ta. Kayan ya ajiye mata a gefen bed a ledoji har da jakunkuna da takalma da mayafai. Ya ce, "Gashi na shagalin biki ne." Ya ajiye mata IV gate pass na fati. Ya ajiye mata IV gate pass na fati guda biyu. Ya ce, "Sorry Fati, kala 5 za a yi, amma gashi gate pass na guda biyu kika samu." Ta ce, "Biyu zaki iya zuwa a ciki, sauran ba ta gayyatar ki." Murmushin takaici Laila ce ta ce, "Ka kwashe ka maida mata, ka faɗa mata na fi ƙarfin na je bikinta, na girma ajinta kuma.
Kaya ka ɗauki abinka, bana so akan wannan tsinannen bikin naka zaka kawo min kaya. Mari Ahmad ya kwaɗa mata, ta dafe kunci da sauri, ya tsaya ya nuna ta ya ce, "Kar ki sake ko da wasa ki zagi bikina, aure na." Ya ja tsaki ya bar wajen. Laila ta fashe da kuka sosai ta durƙushe a wajen. Sai da Laila ta ci kuka ta gode wa Allah. Ranar ba ita ba bata iya bacci ba, kwana tayi tana sallah tana kai wa Allah kukanta. Washe gari da yamma 'yan mata ƙawayen amarya, tantirai, 'yan bariki duk sun ɗauki waƙa, ana ta halartar katafaren event center ɗin da Ahmad ya kama. Ahmad kamar yau ya fara aure haka ke kiran abokai yana faɗa musu lallai su je wajen. Yanzu tare suke da su Ammar da wasu abokan, an sha gayu. Ahmad ya ɗaga waya ya kira wani, ko gaisawa basi bai ce, "Shegen kaya da kai, tabbatar zaka je, gashi mu mun shirya," cewar abokin. Ahmad ya washe baki ya ce, "Nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi, sai mun haɗu a can ɗin. Su Sulaiman za su je ko?" Ya ce, "Ai sun tafi ma tun su tuntuni." Ahmad ya ce, "Wow, alhamdulillah, sai mun haɗu a can, ka fara miƙa min godiya." Ammar yana ta kallon sa cike da takaici, akan wata Munira duk ya haukace, sai ka ce yana auren wata Balarabiya. Ahmad shadda ya sha 'yar gaske, silba kalo, agogon amarya da takalmi da jakarta. Yayi masifar kyau, dama mai kyan ne, kana ganin sa ka san shine ango. Ita dai Laila ta yi kwalliyarta cikin wani lace, suna zaune a bedroom ita da Jidda da kuma 'yar uwarsu, ita ma sa'ar su ce Isha, sai 'yan uwar maman Laila su biyu suna ta hira. Laila kawai jins take, abin da ya dame ta shi ke ranta. Isha ta kalle ta ce, "Uwar gida, karki damu ranki, wallahi bar ganin Allah bai baki ciki ba ki damu, ai auren ba a daɗe ba, Allah ya baku zaman lafiya." Jidda murmushi ta yi kawai, abin yana dukanta, ta ce, "Lallai namiji munafiki ne, kai nan kamar ya haƙura, ashe ba haka ba ne." Laila ta kalle ta kawai. Cikin yan uwan Hajju ɗaya mai ta ce, "Bana son shirme, shikenan ba zai ƙara aure ba? Duk macen da ta ce ita kaɗai za ta zauna ai ta yaudari kanta, sai kun tunzura mata zuciya, bana son shashanci." Princess ce ta fashe da kuka, manyan matan suka ce, "Kun gani ko? Au au, abin kunya zaki jawo mana, so kike a kawo amarya danginta su ga kukanki, abin da zaki yi kenan, wallahi duk za mu bar miki gidanki." Ita dai Laila tana ta shashsheka. Masu fati kuwa suna ta tafiya cike da nishaɗi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna a ko'ina.